Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka, in kana aba'ukum, idan har iyayenku su suka fi muku, wa abna'ukum, ko ƴaƴanku su suka fi muku, wa ikwanukum, ko ƴan uwanku su suka fi muku, wa azwajukum, ko matanku su suka fi muku, mata ko mazajenku su suka fi muku, wa ashiratukum, danginku su suka fi muku, wa amwalun iktaraftumuha, ko dukiyar da kuke nema, wa tijaratun takshawna kasadaha, ko dukiyar da kuke tsoron kar ku yi asararta, kar ku yi kwantanta, kar ta lalace muku, wa masakinu tardaunaha, ko gidajen da kuka gina wadda kuka gamsu kun yi isassun gidaje, a habba ilaikum min Allahi wa rasulihi, idan waɗannan su ne mafi soyuwa a gunku akan Allah da manzonsa, fatarabbasu, Allah ce kowa ya je sha'aninsa, hatta ya ati Allahu bi amrihi. Allah ce al'amarin Allah yana zuwa. Ashe idan ka fifita wani, ko da iyaye ne, ko da 'ya'ya ne, ko ƙungiya ce, ko wata tafiya ce, akan Allah da manzonsa, 'ya'ya, iyaye, mata, dukiya, gidaje, duk abin da ka mallaka, Allah ya ce ka zalunci kanka kuma ba za ka samu dace a wajen Allah ba. Wata rana Sayyidina Umar ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya rasu, ka ji ka fi so na akan karan kanka da kanka. Fakala Umar, Umar ya ce, wallahi ya rasulullah, ya ce na rantse da Allah manzon Allah, la'anta ahabbu ilayya min nafsi, wallahi ka fi soyuwa a guna akan kaina da kaina. Fakala salawatullahi wa salamuhu alaihi, al'ana ya Umar. Annabi ya ce to Umar, yanzu ne imani ya zauna a cikin zuciya. Jama'a kun fahimta? Duk wannan yana nuni wallahi mun wuci mu goyi bayan wani wai don ɗan garinmu ne, ko don ɗan ƙungiyanmu ne, ko don ɗan mashabarmu ne, ko don muna tafiya tare da shi akan ɓarna. Wallahi Allah ya tsare mu duniya da lahira. Abu na biyu, maganganun da Malam Lawal Triumph ya faɗa, wadda ake ta takun saƙa a kai, jumloli ne guda biyu, cewa ai 'ya'yan arna ma ana haihuwansu da kaciya. Na biyu, 'ya'yan tumaki ma ana haihuwansu da tozali. Waɗannan kalmomi guda biyu, iya abin da muka fahimta ya kore su ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in kuma bakin Allah ba, in kuma bakin Allah ba, ka je ka zauna ka saurari abin da ya faɗa. Cewa an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, ya ce ƙarya ne. An haifi annabi da tozali, ya ce caci faɗi ne. To yaya abin da ya kore in ma wa me ya jinginawa, tun da dai ya raba abun da annabi, yaya za a dawo a ce kuma da annabi ya yi? Magana ce haihuwan abun haihuwa da kaciya, ya ce ƙarya ne, ba a haifi annabi da kaciya ba, ya ce ba a haifi annabi da tozali ba. To duk maganan da ya faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali ta shafi annabi bayan ya kore wa annabi? Yau idan da sifa ce ta annabi ya soka, wallahi ridda ce. Gashin annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da gashin kowa. Yawun annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da yawun kowa. Kakin annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da kakin kowa. Fitsarin annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da fitsarin kowa. Wallahi in aka ɗaga farcen annabi kai suka akan farcen, ridda ce. To waɗannan sifofi ya kore su daga annabi, ya ce shaci faɗi ne, duk abin da ya faɗa a kansu kuma a ce da annabi ya yi. Ai yanzu idan ana so a hukunta shi da jingina haihuwa da kaciya ma 'ya'yan arna ko jingina tozali ma 'ya'yan tumaki, to sai a Tabbatar da waɗannan ababen sun tabbata ga Annabi, to tun da ya soka sai a hukunta shi. Na yi imani da Allah, idan waɗannan abubuwa sun tabbata sifofin Annabi ne, aka ce Malam Lawal ya fito tsirara ya tuba, wallahi zai fito ya tuba.